Yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya zaɓi Sayyidina Abubakar ya zama farkon wanda zai agayawa saƙon musulunci? Me yasa? Saboda kamanni da halaye da ɗabi'o'in Annabi Abubakar irin na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ba za ku fahimci wannan ba sai kun ɗauko ƙissar wani da ake kira Ibnu Dugunna ko Digina, Sayyidul Qara. Wannan mutumin, lokacin da musulunci ya zo, aka matsawa Sayyidina Abubakar, maƙotansa suna cewa yana musu karatun Qur'ani ya hana 'ya'yansu bacci. Su fa wannan karatun musu yarda da shi ba. Sai Sayyidina Abubakar ya haɗa kayansa zai hijira. Har ya je bayan gari, sai suka haɗu da wannan Ibnu Dugunna ɗin. Sai ce wa Abubakar, "Ina za ka?" Sai ce, "Gari zan bari in tafi duniya in bauta wa Allah, saboda mutane sun hana ni bauta Allah." Sai ya ce, "Mithluka la yakhruju wa la yukhraju, irinka baya fita daga gari kuma ba a fidda shi, zo mu koma." Ya dawo gaban manyan Qurayshawa ya ce, "Ya ku Qurayshawa, yanzu kamar Abubakar za ku bari ibar garin nan? Babban mutum mai daraja irin wannan za ku bari ya fita? To irinsa baya fita, ba a fidda shi. Innahu yasilur rahim." Yace, "Innaka tahmilul kal wa tasilur rahim wa tuqrid dayf wa taksibul ma'dum wa tu'inu ala nawa'ibul haqq." In ba ku manta ba, irin waɗannan sufofin da Ibnu Dugunna ya gaya masa Sayyidina Abubakar, irin sana na Khadija ta faɗawa Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya je kogo ya gamu da mala'ika Jibril. So da haka halayensu iri ɗaya ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma abokinsa ne. Duk da Annabi alaihi salatu wassalam ya ba ma Sayyidina Abubakar shekara 2 da wata 6, amma abokinsa ne. Kuma mashahurin ɗan kasuwa ne mai gaskiya da amana. Akwai wata mutane guda 10 da suke da daraja a zamanin jahiliya, duk abin da suka yanke an karɓa. To daga ci akwai Sayyidina Abubakar Siddiq. Don haka sai je ce masa, "Allah ya aiko ni, ni annabi ne." Sai ce, "Na yarda." Ca, baka bukatan ko hujja ka ce me hujjarka? Sai ce, "Ai na riga na samu hujjata. A iya zaman mu da kai baka ƙarya, baka cin amana, mai gaskiya ne kai, amintacce ne kai. Ya za ka ƙi wa mutane ƙarya ka zo ka wa Allah ƙarya?" Kun ji ƙiyasin da sai na Abubakar ya ƙiyasul aulawi, wanda ya bar yi wa mutane ƙarya min babu aula ba zai wa Allah ba. Kuma mutane bai muku ƙarya ba, kuma mutane bai ci amanar ku ba, to ya zai zo yi wa Allah ƙarya ya ci amanar Allah? Sai ce min babu aula, don haka na yadda kai annabin Allah ne, babu jayayya. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda na kira shi zuwa ga musulunci sai da ya taja, ya naja, ya ja, naja, ya ce amma banda Abubakar, kira ɗaya ne masa ya karɓa. To da haka kun ga ya ce ta'arifu Ibn Hajar cewa mallakiyan nabiya sallallahu alaihi wasallam, ashe gamuwar Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi ta kowane sahabi a duniya dogon zango, domin sun haɗu a zamanin jahiliya. Sun ya shekara lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam yake shekara 40, Abubakar yana da 37 da rabi. Na'am? Kenan lokacin da ya karɓi musulunci yana matashi irin kaɗan 37. Kuma kafin wannan 37 tare suke, da haka sun haɗu a marhaloli guda uku. Marhala ta farko, sun yi samartaka tare da Abubakar Siddiq da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da haka wannan luƙuya ce amma. Sannan bayan aiko shi a musulunci shekara 13 da ya a Maka tare suke da Abubakar Siddiq. Sannan na uku, bayan an yi hijira, hijiran ma tare aka yi ta, kuma tare suka isa Madina. Ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama tsawon shekarunsa 10 kusan 11 a Madina, har ranar da Sayyidina Abubakar yake ba mu labari lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wafati ranar 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 11 bayan hijira, da kamar ƙarfe 7 na safe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wafati. Lokacin Sayyidina Abubakar Siddiqu yana da gona a Sunhi. Sunhi ɗin nan wata unguwa ce in ka baro, wato in ka shigo ta wajen Quba, to a daidai nan Sunhi ta ce. Sunhi unguwa ce wanda shugaban unguwar shine wato Kharijatu bin Zaid. Kharijatu bin Zaid shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada su abota da Sayyidina Abubakar Siddiq lokacin hijira.
Haka sai ya zama abokinsa, sai ya siyan masa da fili kusa da shi, shi kuma sai ya gona. A ƙarshe ma dai sai na Abubakar ya auri ‘yarsa, ita ce wacce ya bata da ciki. Har yake ce mana na Aisha, ‘'yan uwanki mata. Sai ta ce, ‘'yan uwata ɗaya na shina mace, Asma'u. Ta ka ce, to sai na Abubakar ya ce ‘yan uwanki mata, sai kuma gashi matarsa ita wannan wato ‘'yar Kharija sai ta haifa masa ‘ya mace, Ummu Kulsum. Sai ya zama ya ba ‘ya'ya uku kenan mata, maza uku. To kun ga kenan dukkan sahabbai gaba ɗaya mun tattara su, ba wanda ya fi kowa cika sharaɗin luƙuya kamar Sayyidina Abubakar Siddiq. Gamuwa da Annabi babu kamar sa. Sannan mu zo na biyu, babin imani. A cikin sharuɗan Ibn Hajar Asqalani, mallaqiyan nabiyya mu'minan bihi. To kun ji ma shine farkon wanda ya fara amsan musulunci a waje. Ko bayan an ya amshi musuluncin, a cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, guda biyar daga ciki Allah ya azurta su da shiga musulunci ne ta hannun Sayyidina Abubakar. Da haka Sayyidina Usman da Abu Ubaidatu bin Jarrah da Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Abi Waqqas, waɗannan hasana ce min hasanati Abubakar Siddiq. Wato aikin lada ne na Sayyidina Abubakar Siddiq Usman gaba ɗayansa. Duk aikin da Usman ya yi a musulunci sai ya rubuta Abubakar Siddiq, domin shi ya gayyato shi musulunci. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairu laka min humrin na'am. Man dalla ala khairin falahu mithlu fa'ilihi. Duk aikin da Sayyidina Usman yayi, wanda ya gayyato shi musulunci, Allah ya azurta shi da musulunci, sai ne Sayyidina Abubakar, Abdurrahman bin Auf da arzikinsa da dukiyarsa da jihadinsa, Sa'ad bin Abi Waqqas, Az-Zubair bin Al-Awwam, duka waɗannan sun azurta da musulunci ne tare Sayyidina Abubakar Siddiq. Da haka kenan ya fi kowa cika sharaɗin mu'minan bihi. Sannan wa mata alal Islam. Sayyidina Abubakar ba ma mata alal Islam ba, tun kafin ya bar duniya sai da ya karɓi satifiket ɗinsa na shi ɗan aljanna ne. Kuma satifiket ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba, biyar ba. Akwai inda aka bashi shi kaɗai, akwai inda aka haɗa shi da mutum 10, akwai inda aka haɗa shi da mutum uku, akwai inda aka haɗa shi da mutum biyu, akwai inda aka haɗa shi da mutum huɗu. Ruwayoyi suna nan tili, duka duba Sahih Bukhari za a gansu. Daga cikin da aka haɗa shi da mutum 10, al'asharatu al-mubashsharuna bil janna shine farko. Sannan da aka haɗa shi da mutum uku, sun hau dutsen Uhudu da Annabi alaihi salatu wassalam da Umar da Usman da Abubakar, sai dutsen yake yin vibration. Sai Annabi ya ce, "Uthbut ya Uhud, fa inna ma alayka nabi wa Siddiq wa shahidan." Yace, kai Uhudu, ka nutsu, ka san waye a kanka? Annabin Allah ne da kuma Abu Siddiq da kuma shahidai guda biyu. Wata rana yana cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wata gona, sai wani sahabi ya ce, bari ne gadin bakin ƙofa. Ya je ya zira kafarsa a cikin rijiya yana haka da kafarsa. Sai Abubakar Siddiq ya zai ce, buɗe masa, ba shi izini ya shigo, kai masa bishara da aljanna, ka ce dan aljanna ne shi, ya shigo. Suna nan tili. Dan haka kenan. Sannan abu na biyu, wanda suka yi riddama suka